Alaƙar mu ta ilimi ce, ko kun fahimta? Ba alaƙa ce ta ƙungiyanci ba. Shi yasa kuka je waɗanda suka sanni na taɓa faɗin wata magana, na ce har Malam Ja'afar Mahmud Adam ya rasu, so uku muka taɓa haɗuwa a duniya. Har ya rasu so uku muka taɓa haɗuwa a duniya. To amma ka gani ake gani ake ƙungiyar mu ɗaya. To da ƙungiyar mu ɗaya, kaga taro za mu rinƙa yi muna abin nan. Amma wuri na farko da muka haɗu, taro ne da muka haɗu a Jos akan matsalar koyawa alhazai aikin haji da kuma tabbatar da menene abubuwan da ya tabbata. To yanzu kaga wannan haɗuwa ce ta me? Ta ilimi. Ba taro ne za a ce to shikenan za mu yi taro, za mu yi kaza. A'a, taro ne na ilimi. Ko kun fahimta? Wuri na biyu da muka haɗu da Malam Ja'far a wurin aikin hajji a Mina, ina tsammanin ko 2003 ko 2004, bai wuce minti 5 ba. Shi ma ina wa'azi, ina yawo da lasifika ta ne, shi ma sai na ji shi ne, ni sai na kashe tawa na shigo, tunda ni ina yawo ne, shi kuma ya zama stationed. Na shigo ma gaisa a gurguje a gurguje, shi ke ne ce mana Albani kenan. Sai na ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai na ci gaba, na ja lasifika ta ne gaba, shi kenan. To wuri na biyu kenan. To wuri na uku wallahi ma ba ni iya tunawa a yanzu. Yau wato sai wa'azi da muka yi a cikin Kano, kaji waɗanda ma suka fi ni riƙe sun riƙe. Sai wurin wa'azi da muka yi a Kano, wasu matasa sun gayyace ni wa'azi a Kano, shi ma ainihin ya samu halartowa, ya mana share fage na wa'azin muka yi. Waya kuma wallahi so biyu ne ma muka taɓa yin waya. Ina? Mu haɗu ba, mu haɗu ba, mu haɗu ba. Iyakar ta kenan so uku.